Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. To insha Allahu ga sabulun a ada'i, sabulu na karya sihiri, na karya jifa, na karya tsafi, na baza maƙiya, na tarwatsa mayu, na hargitsa abokan adawa, na tuntsuro da abokan harkar kasuwanci. Wato shi wannan sabulu da muka kawo sabulu ne mai matuƙar amfani musamman ga ɗan kasuwa wanda yake neman farin jini, yake neman kwarjini, yake neman buɗin harkoki, musamman ga wanda kuɗi suke lalacewa a hannunsa, ko musamman ga wanda kuɗi ba sa zama, ko kuma ɗan kasuwan da yake so Allah ya kawo masa ƙarin jari, ko ɗan kasuwan da yake so Allah ya kawo masa manya-manyan baƙi daga wasu garuruwa su zo hannun shi, ko wanda jarinsa ya fara ƙarewa ya fara lalacewa. To wannan sabulu ne na wanka, amma sabulu ne na baƙin bawa. Sabulu ne wanda insha Allahu idan kana wanka da shi za ka ga yadda ka san mutum yana tasrifi ko yadda ka san mutum yana buga kuɗi, haka Allah zai dinga buɗe mishi hanyoyi da arziki, kuma mutum zai dinga manya-manyan mafarkai. Kuma inda baƙin ibɗali, inda baƙin jifa ko baƙaƙen iska ko baƙaƙen jinnu ko rufewar harkoki, insha Allahu nan take Allah zai buɗe shi. Ba sabulu ne mai yawa ba kuma ba a cika shi yayi yawa. Kuma ba a amfani da shi da tsakar rana sai dai da safe lokacin sanyin gari ko kuma da rana, ai ko da daddare. To wannan sabulu dai yana da amfaninnika da yawa. Waɗanda Allah ya zama ya sa mujtahidai jajirtattu ne wajen haɗa wannan sabulu, ba mu sani ba ko za su yi don kasuwa ko kuma za su yi don raba ma 'yan uwansu ko don raba wa masoyansu. A wannan sabulu yadda ake amfani da shi, ana samo ganyen kumfa yakun 99. Kowane ganye za a rubuta mashi ayar izawaka guda ɗaya, za a rubuta asma'ullahi husna ɗaya, a haka har a gama. To bayan an gama daga nan insha Allahu, in an yi wannan rubutu an gama, daga nan insha Allahu za a samo ganyen namijin cediya. Bayan an samo ganyen namijin cediya, za a samo ganyen faru, za a samu ganyen tawatsa, za a samu ganyen ɗorawa, za a samu ganyen kaɗanya. In an samu ganyen kaɗanya za a samu kilili. Idan aka same su za a haɗe, za a dake su tare da wannan sabulu. Amma ana daka sabulun ne da ruwan kwakwa ko ruwan zamzam. To bayan an yi an gama za a kawo turaren Binta Sudan, za a kawo turaren kamfani, za a samo turaren ɗanduwa da za a zuba. A wannan sabulu ana sa ƙasar kabari, ana sa ƙasar inda jaki ya birgima, ana sa ƙasar inda aka ja mushe ya tsaga. To fa wannan sirri bi iznillahi ta'ala ko gawa ake ma wanka da shi, sai Allah ya kawo sanadiyyar da wani zai watsa mata kuɗi. Sabulu ne na kawo kuɗi, sabulu ne na lukudi. Sabulun lukudi wasu suna ce mishi taftahul abwab. Sabulu ne na buɗin harkoki, kuma alhamdulillah yana da mahaɗai da yawa. Yana da mahaɗai da yawa. To Allah dai ya ba da ikon gashi nan an kammala, musamman ga 'yan kasuwa, almajirai, malamai, ɗalibai, mata masu sana'a cikin gida, masu sana'a da sauransu. Ko wanda yake da wata mahaukaciyar shari'a ake so ta lalace, ko wanda abubuwan shi suka rikice suka lalace, to wannan sabulu zai amfanar da 'yan uwa almajirai sosai gaskiya. Don neman ƙarin bayani za a iya kiran mu a 081 300 10 609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rauhanai.